أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin karatunmu na Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba na 229. Amma gabanin mu shiga fassarar wannan aya, idan ba ku manta ba, a jiya na ba da maudu'in darasinmu na yau, ko kun ce na ba da maudu'in abin da za mu fara karatunmu na yau da shi, shine zancen fushi. Ma'ana abin da yake sabautar da ila'i da kuma zihari. Me ke sanya mutum ya rantse ya ce ba zai sadu da iyalinsa ba lokaci kaza? Me ke sanya shi faɗin haka? Ko me ke sanya namiji cewa matansa, idan na sadu da ke tamkar na sadu da mahaifiyata? To ba abin da ke sanya haka sai alghadab, ma'ana fishi. Kenan darasinmu na yau muna yi masa takiya da alghadab, ma'ana fishi. To yana da kyau ‘yan uwa a yi haƙuri, tafsirin namu kun ga dai yadda yake tafiya, ba a sauri kamar yadda rai yake so, saboda za ka ga wani shi yana so a karanta wannan aya a gama, a shiga a gama, a majalisi guda a karanci kamar ayoyi 15 zuwa 20. Wannan shi ne abin da wasu ke buƙata. To amma ɗabi'an karatunmu yadda muka soma shi ba zai ba mu daman haka ba. To kuma ina ganin ka halarci majalisi ka fahimci ko da matsala guda ɗaya ya fi ka halarci majalisi ka tashi babu komai. To kenan ba tilas ba ne ko Suratul Baqara nan ma mu gama. Ballantana mu ce za mu gama tafsirin Ƙur'anin gabaki ɗaya. To ala kulli halin dai abin da muke buƙata mu samu fahimta komin ƙanƙantansa daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisan manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya samu dace. Saboda haka sai a ci gaba da haƙuri ‘yan uwa. To shi fishi sanannen abu ne. A Hausance idan muka ce fishi, to ba ka buƙatan wani ƙarin bayani. Saboda malaman iya magana suna cewa tawdihu ma huwa wadihun ta'qid. Ma'ana ka zo ka ce za ka bayyana abin da dama a bayyane yake, sai ka daɗa ɓoye shi. Ma'ana abin da yake ɓoye ba a gane shi ta sauƙi, wannan za ka yi ƙoƙarin bayyana shi. Amma abu wanda yake da zaran an faɗe shi kana iya fahimtar me ake nufi, to baya buƙatan wani bayyanawa. Kenan idan muka ce fishi, dukkan wani Bahaushe ya san me ake nufi da fishi. To haƙiƙa fishi wani ɗabi'a ne wanda a mafi yawan lokuta shi yake zamantowa sababin faruwan mushkiloli na zamantakewa.
Matsala da kaga ya faru, to ya samo asali ne ta hanyar fishi. Kenan ila'i da zihari duka sun samo asali ne ta hanyar fishi. To fishi kuma ɗabi'a ne na bil'adam, halitta ce. Babu wani bil'adam wanda baya fishi. Dukkan wanda ka gani to akwai ɗabi'a na fishi a tattare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya halitta ya sanya a jikin bayinsa. To sau da yawa kuma wannan fishi yana kai mutum ga hallaka duniya da lahira. Wani zubin fishi za ka yi, wannan fishi ya zamanto sanadiyan hallakanka. Misali, kai ne kai fishi sai kai kisan kai. Kaga wannan fishi ya zama sanadiyan hallakanka. Allah ka kare mu. To yana da kyau a san cewa fishi maluma sun kasa shi zuwa kashi uku. Kashin farko akwai al-ghadabul Mahmud, ma'ana fishi godadde, abin yabo wanda in kai Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka lada. Wani irin fishi ne wannan? Maluma suka ce ma kana lillahi ta'ala, ma'ana fishin da za ka yi domin Allah Maɗaukakin sarki. Indama tuntahaku maharimuhu, a lokacin da za a aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, sai ka yi fishi domin an saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan fishi godadde ne, kana da lada a kai. Dukkan wanda ya fishi domin an karya dokan Allah subhanahu wa ta'ala, to ya tabbata yana da lada. Maluma suka ce kai al-ghadabu li ajlillahi min thamaratil imani. Duk wanda kaga yana fishi domin an taka dokan Allah subhanahu wa ta'ala, to ka tabbatar yana da imani. Saboda babu mai fishi domin Allah sai mai imani. To wanda za a taka dokan Allah ba zai yi fishi ba, to wannan ba a cewa da shi bai da imani, amma yana da raunin imani. A duk lokacin da kaga an taka dokan Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan ba ka yi fishi a sanadiyan haka ba, to alama ce ta raunin imanin ka. Allah ka kiyashe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya fishi sai a lokacin da aka taka dokan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ingantacce a cikin Sahihu Muslim, hadishin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take ba mu labarin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san babu wanda zai san ɗabi'an mutum fiye da iyalan gidansa. A nan na Aisha tana cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shay'an qattu biyadi. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa dukan wani abu da hannunsa ba kwata-kwata. Kun ga wannan Nana Aisha ita ta ba da wannan shaida. Manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya duki wani abu bai taɓa ba. Walam ra'atan, bai taɓa dukan mace ba, saboda dukan mace ba jarumta ba ne ba kuma girma ba ne. Dukan wanda kaga ya ɗaga hannunsa ya duki matansa, musamman duka wanda ya cutar da ita, to hakika wannan ya kaskanta. Allah ka kiyashe mu. Saboda don ka duki matanka ba zai gwada jaruntaka ba. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta ta da rauni. To me kai domin ka duki wanda Allah ya ce dama can yana da rauni ba zai iya faɗa da kai ba, sa'annan kuma ka zo ka duke shi, kaga baka ci riban komi ba. To Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaga hannunsa kan mace ba, wala khadiman, hakanan kuma bai taɓa ɗaga hannunsa kan wani mai jibintansa ba, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai a wajen yaƙi, a wajen jihadi, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannunsa. Wa ma nila minhu shay'un qattu fayantaqimu min sahibi. Ba a taɓa ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuciya yayi fishi ba. Nana Aisha ta ce babu abin da aka taɓa yi masa a ƙashin kansa yayi fishi domin wannan, illa an yuntahaka shay'un min maharimillah. Nana Aisha ta ce sai a lokacin da za a taka dokan Allah subhanahu wa ta'ala, a lokacin da za a aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, to fayantaqimu lillahi azza wa jalla. Ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fishi domin Allah Maɗaukakin sarki. To ashe kenan fishi domin an taka dokan Allah subhanahu wa ta'ala kai fishi, to wannan fishi ne godadde, ana yi maka tsammanin lada.
Kuma alama ne daga cikin alaman imani. To akwai fishi kashi na biyu, shine al-ghadabu al-mazmum, ma'ana fishi mai muni abin ƙi, wanda in kai kana da alhaki. Wannan fishi idan kai, mala'iku za su rubuta maka alhaki. Wani irin fishi ne? Huwa ma kana fi sabilil batil wa shaytan, ma'ana fishi ne wanda ya kasance a tafarkin ƙarya da kuma tafarkin shaitan, ba domin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Maluma sun kawo misalai da yawa, suka ce kalhamiyatil jahiliya, kai fishi domin an zagi ƙabilanka sai kai fishi, wannan kana da alhaki, domin ko an ce Hausawa kaza, Fulani kaza, bare bari kaza, a sanadiyan an zagi ƙabilanka sai kai fishi, wannan fishi ne na ban kyama. Wal ghadabu bi sababi tatbiq al ahkam ash-shar'iyyah, ko ku kai fishi domin an tabbatar da hukuncin shari'a, mana an zartas da hukuncin shari'a sai kai fishi, wannan ma fishi ne abin ƙi wanda in dai ka yi za a rubuta maka alhaki. Wadda'watu ila sunnati nabawiyya, ko ku kai fishi domin an kira ka zuwa ga ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ghadabu min al amirina bil ma'ruf wan nahina 'anil munkar, ko ku kai fishi da waɗanda suke umarni da kyawawan aiki suke hani ga miyagun ayyuka, kai fishi da su ka ce suna damun mutane, in kai haka ana rubuta maka alhaki. To wa mithlu difa'i anil munkarati kattabarruji was-sufuri wad-difa'i anil bid'i wal mukhalafat, ma'ana kai fishi domin mutane waɗanda suke umarni da kyawawa kuma suke hani ga miyagun ayyuka domin aikinsu, kuma ka zamanto kana kare miyagun ayyukan da suke hana wannan. Sai malam ya kawo misali ya ce ka tabarruji wa sufur, kamar yadda mateku suke fita a tsiraice, gashi a jikinsu akwai tufafi amma babu tufafi a jikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ba da labarin cewa irin waɗannan mateku ba sa samun ƙanshin aljanna. To wani ya zo yana hanawa, yana fishi a kai, yana tsawatarwa, sai kai kai fishi da shi. Ko wani ya zo yana hana bidi'a da saɓawa alkur'ani da sunna, kai ka zo kana kare bidi'a, kana kare saɓawa alkur'ani da sunna, kana fishi da shi. Yace kullu hadha min al-ghadab al-madhmumi wa huwa min thamarati an-nifaqi wa yu'aqabu sahibu. Malam ya ce irin wannan fishi ga baki ɗaya yana daga cikin fishi abin ƙi, yana daga cikin kuma alamu na munafinci, kuma ma'abocin wannan fishi Allah subhanahu wa ta'ala zai masa uquba, Allah ka kiyashe mu. Sa'annan fishi na uku shine al-ghadabul mubah, ma'ana fishin da in kayi baka da lada baka da alhaki, baka da lada baka da alhaki. Wa huwa al-ghadabu fi ghairi ma'siyatillah, ma'ana fishi ba cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma kada fishin din ya shige gona ya kai ga iri. Kamar mutum ne ya saba maka, sai kai fishi a sanadiyan ya saba maka. To wannan fishi da kai a sanadiyan mutum ya saba maka, wannan babu komai a kanka, ba a rubuta maka alhaki, ba a rubuta maka lada. Misali, ka yi alkawari da mutum sai bai cika maka ba, sai ka bayyana fishinka akan rashin cika maka alkawari da yi, wannan fishi babu komai a kanka. To Allah ka samu dace, Allah ka kare mu daga fishi. To hakika fishi ɗabi'a ne mara kyau, tare da cewa fishi yana tattare da kowane bil'adam, amma ɗabi'a ne mara kyau wanda yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya kame. Shi ne addinin musulunci ya kiyayar da mu fishi. Addinin musulunci ya ja kunnuwanmu gami da nisantar fishi. Imamu Bukhari a cikin sahihin littafinsa ya fidda hadishi ta tafarkin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani namiji ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ausini, ma'ana kai mini wasiya. Abinda ake nufi da wasiya kuma bi ma'ana ka faɗa mini abinda zai amfane ni, ka faɗa mini abinda zai kai ni aljanna ya nisantar da ni wuta. Duk inda ka ji wasiya ma'anarsa kenan. Idan mutum ya ce maka ina so ka yi mini wasiya, yana nufin ka faɗa masa abin da zai amfane sa.
Babu abin da zai amfane sa kuma fiye da ka faɗa masa abin da zai kai shi ga yardan Allah, ya nisantar da shi fushinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taghdab, ka nisanci fishi. Faraddada miraran, ya sake maimaitawa sau da yawa, ya ce, ya manzon Allah, ka yi mini wasiya. A duk lokacin da ya maimaita, sai manzon Allah ya ce masa, la taghdab, ka nisanci fishi. Wannan mutum ya sake cewa, manzon Allah, ka yi mini wasiya. Wannan mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka nisanci fishi. To a nan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dunkule dukkan wasiyansa, ya sanya ta a cikin nisantar fishi. Shine maluma daga cikin magabatanmu suke cewa, ittaqul ghadaba fa innahu yufsidu al-iman. Ku nisanci fishi saboda yana ɓata imani. Kama yufsidu sibru al-asal, kamar yadda maɗaci yake ɓata ainihin zuma. Kun ga zuma da zaƙi yake, amma da zaran ka gauraya shi da maɗaci sai ka ga ya zama abu mai ɗaci. To haka nan fishi yake ɓata imanin mutum. Wal ghadabu aduwwul aqli, fishi kuma maƙiyin hankali ne. A duk lokacin da kai fishi, wannan fishi zuwa yake yi ya rufe hankalinka, sai ka aikata abin da baka yi anniyan aikatawa ba, ko ku kai furuci da abin da baka yi anniyan furuci da shi ba. To Allah ka kare mu. To nisantan fishi yana da falala mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Maluma sun ambaci falaloli da yawa na nisantan fishi. To amma na zaɓo guda biyar daga cikin abin da sun ka ambata, saboda waɗannan guda biyar ɗin sun game sauran gabaki ɗaya. Na farko dai, dukkan wanda ya kame zuciyansa ya nisanci fishi, suka ce farkon falalan da zai samu shine azzafaru bi mahabbatillah, rabautuwa da samun son Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai so shi. A duk lokacin da kai fishi sai ka jure wannan fishi ɗin, ka haɗiye, baka aikata abin da zuciyanka ya umarce ka da ka aikata ba. Gashi ka yi fishi amma babu wanda ya san ka yi fishi. To hakika za ka samu so daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Suka kawo hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran, inda Allah yake cewa, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ma'ana Allah ya ce a farko, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. An tanade ta domin masu takawa, masu tsoron Allah. Su wane ne masu takawa, masu tsoron Allah? Sai Allah ya ce alladhina, su ne waɗannan da yunfiquna, suke sadaka, fi sarra'i, a lokacin da suke cikin farin ciki, wadh-dharra'i, ko bakin ciki, a lokacin da suke cikin talauci ko suke cikin yalwa, su masu yin sadaka ne. Kenan sadaka bai ta'allaka da yalwa ba. A duk halin da kake ciki, in kana da abin sadaka kai, zai amfane ka ranar tashin alkiyama. Wal kazimin al ghaiza, da masu haɗiye fishi, masu haɗiye takaici. Ka yi fishi ka harzuka sai ka haɗiye, ka zamantar da komai ba komai ba. Wal afina 'anil nas, da masu yafe wa mutane. Kaga abin da zai sanya ka ka yafe wa mutane shine rashin fishi. Wallahu yuhibbul muhsinin, lallai ka sani Allah yana son masu kyautatawa. Kenan sifofin da Allah ya ambata a nan, sadaka da kuma haɗiye fishi da yafe wa mutane, duka sifofi ne na kyautatawa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah yana son masu kyautatawa. To idan Allah yana son ka kuma, hakika zai girmama ka. Idan ya girmama ka kuma, zai shigar da kai aljannansa. Alhakim a cikin mustadrakinsa ya ruwaito hadisi wajen Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun man kunna fihi awahu Allah fi kanafihi wa satara alaihi bi rahmatihi wa adkhalahu fi mahabbatihi. Qila ma hunna ya Rasulullah? Qala man idha u'tiya shakara wa idha qadira ghafara wa idha ghadiba fatara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu ɗabi'u guda uku, akwai wasu halayya guda uku, dukkan wanda ya tattara su to Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi mafaka ranan da kowa da kowa yake bukatan mafaka, ranan tashin alkiyama kenan. Dukkan kowa ranar tashin alkiyama yana son mafaka saboda tsarmakatai wanda ke jibgi a wannan wuni. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tattara siffofi guda uku, Allah madaukakin sarki zai bashi mafaka, wa satara alaihi bi rahmatihi, kuma zai lulluɓe shi da rahamansa, wa adkhalahu fi mahabbatihi, kuma zai shigar da shi cikin jimillan waɗanda yake so. Lokacin da sahabbai suka ji wannan falalo, manya-manyan falaloli guda uku, na farko dai Allah zai baka mafaka, sa'annan zai lulluɓe ka da rahamansa, sa'annan zai sanya ka cikin jerin bayinsa wanda yake son su. Sahabbai suka ce, ma hunna ya Rasulallah, waɗanne halayya ne waɗannan? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man idza u'tiya shakara, wanda in aka yi masa kyauta sai ya yi godiya. Kenan baya daga cikin kyawawan halayya mutum ya yi maka godiya sa'annan ka karɓa kamar biyan bashi ba tare da ka yi masa godiya ba. Akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. To farkon sifa ne man idza u'tiya shakara, wanda in an yi masa kyauta, an yi masa baiwa, sai ya yi godiya. Saboda rashin godiya wajen kyauta alama ce ta girman kai. Dukkan wanda kai masa kyauta kaga yayi maka godiya akan wannan kyauta, to bai da girman kai. Wa idza qadira ghafar, sifa na biyu kuma idan ya samu iko, yana da iko sai ya yafi. Ma'ana mutum ne ya tsokane ka, kana da ikon ramawa, amma sai ka ce na yafe shi. Wa idza ghadiba fatara, idan yayi fishi kuma sai ya kame fishin sannan ya haɗiye wannan fishin nan nasa, ba zai yi amfani da zuciyarsa ba, bi ma'ana ba zai zartas da abin da fishin nan ya umarce sa da ya aikata ba. To kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta waɗanda suke barin fishi, suke nisanta fishi, da cewa Allah zai ba su mafaka, zai lulluɓe su da rahamansa, zai shigar da su kuma cikin waɗanda yake so. Wane ne daga cikinmu baya son waɗannan matsayi? Duk wanda ka tambaya zai ce maka yana so. To tafarkin samun wannan matsayi shine ƙoƙarin kamun kai wajen nisantar fishi. Sa'annan abu na biyu, tarkul ghadabi sababul lidukhulil jannati. Barin fishi sababi ne na shiga aljanna. At-Tabarani ya ruwaito hadisi a wajen Abu Darda inda yake cewa qultu ya Rasulullah. Abu Darda sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa na taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna. Ya manzon Allah, ka gwada mini wani aiki wanda in na aikata zan shiga aljanna a sanadiyansa. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taghdab, kada kai fishi. Kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya makullin shiga aljanna cikin rashin fishi. To idan kana son shiga aljanna, to kai ƙoƙari daidai gwargwadonka wajen nisantar fishi. Sannan abu na uku daga cikin falalolin rashin fishi, almubahatu bihi ala ru'usil khalaiq. Ma'ana Allah madaukakin sarki zai yi alfahari da mutum mai jimiri, mai haƙuri, wanda baya fishi. Allah zai alfahari da shi a gaban mutane ranar tashin alkiyama. Tirmidhi ya fidda hadisi ta tafarkin Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kazama ghaizan wa huwa yaqdiru ala an yunaffidhahu da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamati hatta yukhayyirahu fi ayyi al-huri sha'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haɗiye fishinsa, man kazama ghaiban, wanda ya haɗiye fishi, wa huwa yaqdiru ala an yunaffidahu, kuma yana da iko ya zartas da fishin nan nasa. An tsokane ka, kana da ikon karama, sai kai ka haƙura ka haɗiye wannan fishi naka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Allah zai kira shi a gaban mutane, a gaban halittu gabaki ɗaya a ranar tashin alkiyama, Hatta yukhayyirahu fi ayyil huri sha'a, sai a bashi zaɓin hurul ainin da yake so. To kun ga a nan akwai falaloli guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki zai kira ka a gaban mutane a bayyana falalanka na haɗiye fushi, sa'annan kuma ga hurul aini ka zaɓi wanda ka ga dama. To Allah ka ba mu iko. Sa'annan abu na huɗu, annajatu min ghadabillah. Idan ka nisanci fishi, to za ka kuɓuta daga fishin Allah Maɗaukakin sarki. Mun san fishin Allah Maɗaukakin sarki kuma abu ne mai ban tsoro. To idan kana son ka kuɓuta daga fishin Allah subhanahu wa ta'ala, to kai kanka ka nisanci fishi. Ibn Hibban ya fidda hadisi a wajen Abdullahi ibn Amr, inda yake cewa qultu ya Rasulallah. Abdullahi ibn Amr ya ce, nace ya manzon Allah, ma yamna'uni min ghadabillah, me zai kare ni daga fishin Allah subhanahu wa ta'ala? Waɗanne ayyuka ne idan na aikata zai kare ni daga shiga cikin fishin Allah? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taghdab, kada kai fishi, kai kanka kada kai fishi. Rashin fishinka zai kare ka da fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga ashe kenan nisantan fishi yana da falala mai girma. Sa'annan abu na biyar na ƙarshe shine ziyadatul iman, ma'ana ƙarin imani. A duk lokacin da ka haƙura, ka daure, ka cije, ka haɗiye fishinka, baka zartas da abin da zuciyanka ya umarce ka da ka aikata ba, to Allah subhanahu wata'ala zai cika zuciyanka da imani. Hujja akan haka shine hadisin da Imamu Ahmad ya fitar ta tafarkin Abdullahi ibn Abbas, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ma min jar'atin ahabbu ila Allah min jar'ati ghaidhin yakdhimuha 'abdun ma kadhamaha 'abdun lillahi illa mala Allahu jawfahu imana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin da mutum zai haɗiye fiye da haɗiye fishi, wanda ya fi soyuwa wajen Allah fiye da haɗiye fishi. Dukkan wani abin da za ka haɗiya ya je cikinka, babu wanda Allah ya fi so kamar ka haɗiye fishi. Ka yi fishi amma sai ka haɗiye, ba za ka zartas ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kazamaha Abdul lillah, mutum ba zai haɗiye fishinsa domin Allah ba, illa mala Allahu jawfahu imani, face Allah Maɗaukakin sarki ya cika cikinsa da imani. Mun san imani kuma tafarki ne na shiga aljanna. Ibn Majah ya ruwaito hadisi ta tafarkin Abdullahi Ibn Umar, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min jar'atin a'zamu ajran 'inda Allah min jar'ati ghaizin kazamaha 'abdun ibtigha'a wajhillah. Babu abin da mutum zai haɗiye a cikinsa ya fi girman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da fishin da zai haɗiye domin Allah. To yana da kyau ‘yan uwana, idan muka ji waɗannan falaloli ga baki ɗayanmu muna buƙatar su. Abu mai sauƙi ne kuma zai kai ka ga samun su, ka haɗiye fishi. A tsokane ka, ka daure, kada ka yi fishi ka haɗiye, yana da falala mai girma. Saboda idan muka ji waɗannan falaloli masu girma, za ka tabbatar da cewa mai haɗiye fishi ya cancance su. Saboda ga baki ɗayanmu ba wanda bai taɓa fishi ba. Ga baki ɗayanmu mun san yadda haɗiye fishi yake da tsananin wahala. Ashe kenan ba ka samun aljanna ta hanyar sauƙi. Shine aka ruwaito cewa huffatin naru bishahawat, ma'ana an kewaye wuta da abubuwan da rai ke so. Wa huffatil jannatu bil makarihi, an kewaye aljanna kuma da dukkanin abubuwan da zuciya ke kyama. Dukkanin abubuwan da ranka baya so, da shi aka kewaye aljanna. Saboda bil adam a ɗabi'ansa yana so idan aka tsokane shi ya rama. Wannan ɗabi'an dukkan wani bil adam, duk wanda ka gani yana son ya ɗau fansa idan an tsokane shi. Sai mumini shine wannan da in an tsokane shi yake haɗiyewa, ba domin komai ba sai domin fifita rahaman Allah akan jin daɗin da zai na duniya na ɗan lokaci kaɗan. Saboda dukkan wani bil'adam idan aka tsokane shi ya rama, ya yi rinjaye, za ka iske shi yana farin ciki. Na rama kuma na yi rinjaye, za ka ji zuciyarsa ya nitsu. Amma asara kai, saboda nitsuwan na ɗan ƙanƙanin lokaci ne.
Ku ji irin falalolin da ya kubuce maka. Falaloli masu yawa sun kubuce maka a sanadiyan cewa sai na rama, sai na ɗau fansa. To Allah ka kiyashe mu. To me ke sabautar da fishi? Fishi yana da sabubba da yawa. Na farko dai al'ujubu, jiji da kai. A duk lokacin da mutum yake ganin ya kai ya kawo, to za ka iske shi mai yawan fishi ne. Kamar ni a ce an yi mini abu kaza, kamar ni mace ta ce ta yi mini kaza, to na sake ki, na yi kaza, na yi kaza. To jiji da kai, a duk lokacin da ka sanya a zuciyanka kai ba komi ba ne, to za ka iske fishinka ragagge. Saboda da zaran ka tuna za ka yi fishi, sai ka ga ainihin nan ba komi ba ne. Saboda haka menene amfanin fishi? Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai kai wane ne a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yana cewa falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa min ma'in mahin. Mana idan ka ce za ka yi jiji da kai, za ka yi girman kai, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka koma ka duba da me mun ka halicce ka. Falyanzuril insanu mimma khuliq, mutum ya ga da abin da an ka halicce shi. Sai Allah ya ce khuliqa min ma'in dafiq, an halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkuɗo junansa. A wata aya Allah ya ce an halicce shi ne daga wani ruwa wulaƙantacce. To a yaushe kai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka daga wani wulaƙantaccen ruwa, kai kanka ka san ajizi ne wulaƙantacce, a yaushe za ka riƙa jiji da kai kana ganin ka kai ka kawo? Ba da amfani, a nisan. Babu abin da ke hallakar da mutum kamar jiji da kai. Sannan abu na biyu daga cikin abubuwan da ke sabautar da fishi akwai almira'u, jayayya. A duk lokacin da mutane biyu suka yi jayayya, za su rabu, ɗaya na fishi da ɗaya, ko ku su dukkaninsu guda biyu suna fishi da junayensu. Saboda haka jayayya, musu ba da amfani. Hausawa suna cewa musu in ba na kuɗi ba ne a daina, to ko na kuɗin ne ma a daina, saboda zai haifar da fishi wanda zai kai ga fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da ke sabautar da fishi akwai almizahu, wasanni ba'a na harce. Ma'ana kana ba'a da mutum, a wani zubin sai ka sako wata magana wacce za ta iya sosa zuciyarsa, a sanadiyan haka ya fishi. Sau tari mutane suna gaba da juna, kaga asalin gaban din ya samo ne ta hanyar ba'a, ba'a kawai suka yi da junansu, amma sai ya zama to sanadiyan gaba. To a nisanta. Akwai baza'atul lisan, ma'ana saki harce, ka zamanto kai mai faɗa wa mutane dukkan abin da ka ga dama ne, to zai zamanto ana yawan fishi da kai. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum wanda yake shine mafi sharri cikin mutane shine wanda ake tsoronsa domin harcinsa, saboda in yayi magana ko kai wane ne sai ya sosa zuciyanka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum ba wanda ya kai shi sharri. To Allah ka kare. Maluma sun ambata abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da ke sabautar da fishi, kaɗan daga cikin su na ambata. To menene maganin fishi? A lokacin da ka ji ajizancin bil'adam ya faru gare ka, sai ka wanzu cikin fishi, menene abin da za ka aikata? Saboda dukkan wani abu yana da mafita, dukkan wata cuta tana da maganinta. Menene maganin fishi? Na farko dai, al-isti'azatu billahi minash shaitanir rajim, neman tsari da Allah gami da shaitan jefaffe. Saboda dama al-ghadabu minash shaitan, fishi yana samo asali ne daga shaitan. To a duk lokacin da ka ji ka yi fishi, ka harzuka, to sai ka nitsu ka riƙa faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ka tsare ni, Allah ka kare ni, Allah ka tsare ni, Allah ka kare ni. To idan Allah ya amshi addu'anka, sai ka ga wannan fishi ya gushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu taghyirul hali, ma'ana canza yanayi. Idan kana tsaye ne ka ji ka yi fishi, to ka zauna. In kana zaune ne ka ji ka yi fishi, to ka kwanta. Kana wani bigire ka ji ka yi fishi a wannan bigire, ka ƙaura wannan bigire, ka zakuɗa. Wannan yana daga cikin abin da zai rage maka fishi. Akwai Barin musu kwata-kwata. Da zaran mutum ya ɗauko jayayya da kai, to ka zance, ka rabu da fushi, saboda kai ba za ka yi fushi ba, shi ba zai yi fushi ba. Saboda jayayya ba ta da lada a kowane tafarkinta. Mujadala daban, jayayya daban, saboda mujadala hira ne za ka yi tsakaninka da mutum domin ku tabbatar da gaskiya. Dama can gabaki ɗayan ku kuna neman gaskiya, amma gaskiyan ɗin ta ɓuya gare ku. Wannan ya ce gaskiya ta shashi na yake, wannan kuma ya ce a'a, ta shashi na gaskiya yake. To sai ku zo ku zauna ku yi mujadala, ka kawo hujja, ni ma na kawo hujja, daga ƙarshe mu gane inda gaskiya take gabaki ɗayan mu bi. Wannan mujadala ne. Amma jayayya a ko da yaushe yana haifar da fushi, to ka nisanta. To haka nan akwai alwudu, alwala. A duk lokacin da kai fushi, to ka nemi ruwan sanyi kai alwala da shi, saboda alwala yana ainihin sanyaya gaɓoɓi. Saboda maluma suka ce fishi jini ne ke tafarfasa. A lokacin da jini ya tafarfasa kuma, dama mun san zuciya a nan jini ke dawura. Duk inda jini ya bi a jikin mutum sai ya fara bi ta zuciyarsa. To a lokacin da jini ya tafasa, a lokacin ne mutum yake wanzuwa cikin fishi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai alwala. Sannan daga cikin magungunan fishi akwai istihbarul ajri al'azim li kadhmil ghaiz. Mutum ya halartar da lada mai girma wanda Allah ya tanadar wa mai haɗiye fishi. A lokacin da kaga za ka yi fishi, sai ka tuna abubuwan nan da muka karanta, ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa mai haɗiye fishinsa. To idan ka tuna wannan, to in dai akwai imani a zuciyanka, za ka ji ka sauka. Saboda kowa ya san zai mutu. In ka mutu kuma kana son aljanna, kana son rahaman Allah. To a duk lokacin da kai fishi ka tuna rahaman Allah, to sai ka haɗiye wannan fishi naka. Sannan daga cikin magungunan fishi akwai al-iktharu min dhikrillah, yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah yana cewa lallai waɗannan da sun kai ban gaskiya, zukatansu na samun nitsuwa ta hanyar ambaton Allah. A duk lokacin da kai fishi ka ambaci Allah, to zuciyanka za ta samu nitsuwa. Sai Allah ya ce babu abin da zai haifar da nitsuwa cikin zukata fiye da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin magungunan fishi akwai aiki da wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai fishi sai ka tuna manzon Allah ya ce maka la taghdab, ka nisanci fishi. To idan ka tuna wannan wasiya, waye maka shi? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga wannan fishi ya kau. Daga cikin magungunan fishi akwai annazaru fi nata'ijil ghadab. Ka tuna abin da fishin naka zai haifar. A duk lokacin da kai fishi, gabanin ka zartas, ka tuna menene wannan fishi zai haifar. To idan ka tuna miyagun abubuwan da za su iya biyowa bayan fishi, to kana iya sauka, kana iya haƙuri. Misali, iyalinka ta ɓata maka zuciya, kai fishi, zuciyarka ya umarce ka da ka rabu da ita, to ka tuna abubuwan da za su biyo bayan rabuwa. Abokinka ya saba maka, kai fishi, zuciyanka ya umarce ka da ku rabu, ka tuno abubuwan da za su biyo bayan rabuwa. Mutum ya tsokane ka, kai fishi, zuciyanka ta baka umarni ka kai shi ƙara, ka tuna baya, ka tuna abubuwan da za su biyo bayan kai shi ƙara. Mana idan kana, domin babu fishin da ba ta da natija. In dai kai fishi kuma ka zartas da wannan fishi, to ka saurari abin da zai biyo bayan wannan fishi kuma. To tuna wannan yana iya gusar maka da fishi. To akwai kuma qabulun nasiha, karɓar nasiha. A lokacin da kai fishi aka zo aka baka haƙuri, to sai ka haƙura ka karɓa. Akwai ijtinabu asbabil ghadab, nisantan abubuwan da ke sabautar da fishi, kamar jiji da kai, jayayya, ba'a da makamantansu. Daga cikin magungunan fishi akwai sanin cewa annal ma'asi tatawalladu anil ghadabi wash shahwa. Kasancewa sabo yana samo asali ne daga abubuwa guda biyu: na farko fishi, na biyu kuma shahawa. A duk lokacin da kai fishi kana iya saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. A duk kuma lokacin da ka biye wa zuciyanka kana iya saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala.
To wannan shine kaɗan daga cikin abin da maluma suka ambata akan fishi. Fishi maluma sun wallafa littattafai gabaki ɗaya tun farkon littafin har ƙarshensa, ba abin da yake magana shi fishi, ba domin komai ba sai domin tsananin munin fishi. To Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu iya zukatanmu, ka nisantar da mu fishi, ka ba mu ikon haɗiye ainihin fishi. To abin da muka faɗi na daidai Allah ka yi mana sakayya, abin da muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah, wa na'udhu bika min anwa'i ash-shururi kulliha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil